Sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Taɓai. Ki daina mamaki ba, haka Allah yake baibaye mutum da rahamarsa. Muddin ya gano gaskiya kuma ya bi. Jiki sanyaye ta bi Saude kawai da kallo. Da daddare da yake kwanan Umman ne a nan take yi masa bayani ya yi wa masu aikin nan magana a zo a gyara ɗakunan mai waina. Na'am ya yi, dan tsakanin malam da Umma babu musu ko ja in ja. Ya ce sai ta samu wajen zuwa. Umma ta ce babu matsala, dan a tunaninta zai ce a saboda wulaƙancin da ta yi sanda aka ce za a yi aikin daga gida. A ɓangaren gidan su Mansura kuwa, tun da farar safiya baba ya ga Bala cikin mamaki yake kallonsa, ganin kamar ba shi ba. "Baba, ina kwana?" ya ji muryarsa yana faɗa tare da dukawa kusa da shi nan ƙofar ɗakin kaka. Amsawa baba yayi, "Lafiya ƙalau, kai ne ka dawo?" "Ni ne baba, kuma na dawo maka da abu mai daɗi." "Kai kai kai, alhamdulillah, ina jin ka." "Baba, na yi aure." Cikin sauri baba ya ce, "Aure? Bala, yaushe ka zama mutum da za a baka aure? To na ma ita mai ƙoƙarin take." Fashewa da dariya Hauwa da Hasiya suka yi. "Kai ku ungwana." Bala ya musu da kuwa saboda dole ta saka ka yi dariya, duba da yadda baba yake yin magana, ita ba faɗa ba, ita ba abin haushi ba. "Baba, tsoro na ji shi yasa ban ƙaraso da ita ba, amma dai kai kwai shashasha Bala, ka manta ba ɗan Asabe bane ubanka, Balarabe ne," kaka ta faɗa tana fitowa a ɗaki. "Ki bar shi baba, a ina ka baro musu yarinya to?" "A jiya na kai ta." "A jiya sai ka ce wata jaka." Dariya Bala ya saka mai cike da farin ciki. "Yi haƙuri baba, ban yi tunanin ganin gidan a haka ba, amma yanzu zan je na zo da ita." "To tashi maza ka kawo ta." Miƙewa yayi kamar ya kifa dan daɗi. Yana fitowa waje ya ciro waya ya kira. Can bakin titi ya ƙarasa ya tsaya, ba jimawa sai wata katuwar jeep ta tsaya kusa da shi. Hanya ya nuna ma mai jan motar sai ya gangara layin. A ƙofar gida ya masa alama ya tsaya. Wani irin tsuru-tsuru mazauna kan layin suka yi, musamman ƙannen ubansa. Buɗe murfin baya yayi, ta fito cikin nutsuwa. Kan bala'i ɗan Asabe, kai da yaron haɗaka ya ƙulla da matar gwamna. Wa ya sani sabo, in kuwa da 'yan siyasa ya haɗa ƙafa to kuwa sai mun raba shi da su. In kuma kuɗin jini ne mu gaba ta kai mu, don wata rana jininsa za su shanye. Haka yake kawu Sabo ya faɗa. Amma me tana gama fitowa ta riƙe hannunsa tana waige-waige. Riƙe ta yi, "Ke sarkin tsoron mutane ba aljanu ba," ya faɗa cikin harshen Fulanci. Dariya ta yi, "Ai na gansu ne da yawa, a inda na girma gaba ɗaya mutanen garin su 120 ne." Baki ya dafe, "To mu iya 'yan gidanmu ma mun kusa 300." Dariya ta saka ya ja hannunta suka shiga ciki da sallama a bakinta. Kaka da baba da suke dako suka amsa suna kallon bakin ƙofa. Cikin sauri kaka ta kalli yarinyar da take riƙe da Bala ƙamƙam, da alama dai ita ce matar. "Kai Bala, Hiril ini ka auro?" Baki ya dafe, "Ki rufan asiri kaka, ai ban rufa maka ba ihu zan yi. Ina ganin kuna da kyau, ashe masu kyau suna inda suke." Dariya yi saboda ita dai ya san bata san me ake ba. Gabansu ya ƙarasa da ita ya sunkuya gaban baba, sai ita ma ta yi sauri ta sunkuya. Canza harshe yayi, aka koma gida kacokan ya fara cewa, "Baba, gata amma ba ta jin Hausa sai Fulatanci." "Masha Allah, ai gidan ta zo, sannu ‘'yata." Amsawa ta da sauri don ta gane shi ne babansa, sannan ta gaishe shi da kaka. Ita ma kaka amsawa ta yi cikin fara'a, sannan ta ƙwala wa su Hauwa 'yan gulma kira, dama suna maƙale a kwanar ɗakin kaka. Fitowa suka yi suna ɓoye dariya. "Ku shiga da ita ciki ko?" Matsowa suka yi suna gaishe ta. Daɗi ne ya kama ta ganin ta samu inda za ta yi magana a gane. Ɗakin Umma suka shiga da ita, wadda dama bata san me ake ba a tsakar gidan. "Ku kuma a ina kuka samo Balarabiya? Matar Bala ce fa." Saurin juyowa ta yi, "Kai, bana son ƙarya." Cikin yare suka ce mata ga mamansa. Da sauri kuwa ta sunkuya, ganin da gaske suke yasa Umma faɗin, "Allah gwanin baiwa. Tashi maza ki zauna." Tashin ta suka raka ta ta zauna, sai ga su Aisha sun shigo da sauri. Dariya Hauwa ta yi, "O su Aisha za a karya kafa garin gulma." Baki Aishan ta kama, "Ai wallahi bani da laifi, irin wannan halitta haka ke da kuɗi aka ce Bala zai samu irin wannan, ai ba mai yarda." Dariya suka yi, nan suka zauna suna zagaye ta, da yake ta samu wuri ai sai ta kama magana. Cikin gudu mai ɗauke da haki Sama'ila ya ƙarasa inda su kawu Sabo suke ya ce, "Kawu, kaka ta ce wai ku zo ku ga matar Bala." Kawu Sabo da ke zuƙar shayi mai siyarwa ne ya yi wata muguwar shaƙewa Da sai ka ɗauka wata babbar asara ce ta riske shi. Ba zata aka sanar masa. Kawu ɗan Asabe kuwa danƙa ya kai wa Sama'ila irin na mamakin nan, shi kuma ya ɗauka dukansa zai yi, sai yaro ya fece a guje, bai ma yi gangancin shiga gidan, yayi bayan layi a guje. Kallon juna suka yi, amma Kawu Sabo duk zafin shayin nan haka ya masa zuƙa ɗaya ya ajiye kofin, suka miƙe kamar wasu zakuna suka nufi cikin gida. Hararar ƙatuwar motar suka yi sannan suka shige. Tsaye suka samu kaka, ga Bala gefe, ga baba da Umma, ga umman su Aisha, ga umman Kabir. Su dai sauran duk suna baya baya, ba su matso ba sosai. Suna shigowa kaka ta ce, "Ki Hauwa Kulu, sake fito da amaryar Bala, dan ko sunanta ba mu tambaya ba." To, ta ce tana yi mata magana, ta kuwa taso ta biyo ta. Har gaban kaka ta kai ta sannan ta bar ta ta yo baya. Zaunar da ita kaka ta cikin yaren da ta iya ɗin ta mata magana. "Ya sunanki?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Fadima." "Alhamdulillah, ashe mai babban suna ce. Kai Bala, ya aka yi kai aure kuma ka nutsu duk a lokaci guda?" Girgiza kai ya zauna inda yake. "Na bar gidan washe garin bikin yaya Mansura, na san kun sani. Bayan mun yi haramar tafiya Benin, da yake tirela muke bi, hakan ya sa ba mu kashe kuɗi sosai. Sannan muka tashi tafiya, tashin yamma muka yi, kwanan mu 2 a hanya sai muka isa wani gari wanda ba a fiya tsayawa a wajen ba saboda ɓarayi. Duk da dai mai motar tamu ba a san ran shi ma ya tsaya ba, motar ce ta kakare a wajen. Duk na saman motar saukowa muka yi, dama yunwa ta dame mu, sai duka muka watse neman abinci cikin garin. Tafiya mai nisa muka yi mu uku domin mu tare muke dama. Wani waje muka hanga an taru, sannan akwai hayaƙi, hakan ya sa muka gane kasuwa ce. Muna isa muka tarar ana ta hada-hada, amma ba ko mai jin Turanci ballantana Hausa. To da dai Turanci namu da muka jima da koya na samu muka sayi abinci, duk muka nemi waje muka zauna. Na kusa da ni na kalla na ce, ban fa yarda da wajen nan ba, don haka ku yi sauri mu bar shi. Kafin in gama wannan magana sai muka ga mutane sun yo inda muke da mugun gudu suna ihu, kun gani ko? To wallahi ku zo mu gudu. Ina idar da magana ta, mu ma muka bi ayari muka yi ta gudun ba tare da mun san ina muka dosa ba. Wurin ɓuya kowa yake nema domin harbi kawai ake ta ko'ina. Wani bawan Allah ne babban mutum muka yi karo da shi, shi ma yana gudun amma ya gaji. Har mun wuce shi sai na dawo baya na kama hannunsa ina cewa, baba ka yi sauri kar a banza su harbe ka. Cikin nishi na ji ya ce, ai aikin gama ya gama, ɗana sun harbe ni a ƙafa kuma ciwon suga ne da ni. Subhanallahi muka ce muna shiga bayan wata ƙatuwar bishiya. Zaunar da shi na yi, ɗayan abokin tafiyar mu ne ya ce, Bala ga wuƙa, ko za ka gwada cire masa bullet ɗin, in ya kai wani lokaci zai iya masa illa. Amsa na haska wajen da ‘yar ƙaramar wayata. Baba za ka daure na cire maka? Zan daure mana, aka ma harbe ni ballantana cirewa, ya faɗa yana miƙo ƙafar. Cikin dabara na sakato bullet ɗin nan na cire shi. Ajiyar zuciya na cire rigata na ɗaure masa wajen yadda ba zai dame shi da zubar jini ba. Kun ga da jakata tana nan akwai maganin zogi da na bashi ya sha. Hannuna na ji ya kama, wannan ma da kai mini na gode sosai. Zama na yi kusa da shi, baba sannu, amma me ya kawo ka wannan mugun garin? Girgiza kai yayi, ba zuwa na yi ba, ɗauko ni ɓarayi suka yi tare da ‘yata daga airport a Lagos. Cikin sauri na ce, to ina ita ‘yar taka? Tana wajen su kuma ba ta jin kowane yare a rayuwarta. Daga yaren mahaifiyarta ‘yar Malaysia sai Fulanci sai Turanci. Yanzu haka tausayin wani hali take ciki kawai nake. Murmushi ne na girgiza kai. Za a yi yaƙin basasa kenan yau, na faɗa ina yunƙurin tashi. Riƙe ni yayi. Ɗana suna da hatsari fa, mugayen makamai ke gare su, gashi suna da yawa kuma a ina ma zaka gano su? Cire hannunsa na yi a jikina. Ai suna kusa tunda kaga sun shigo nan. Kai ni ga zauna da shi. Kai Buga, taso mu je. Ba tare da musu ba Buga ya taso muka saɗaɗa ta duhuwa muka koma inda muka baro. Ai kuwa muna zuwa muka samu sun tattara mutanen waje ɗaya suna ta dukan su. Haushi ne ya kama ni. Kai Buga, kalli wani wulaƙanci dan Allah, kamar sun samu dabbobi. Ka bari Bala, yanzu ya zamu musu? Dabara kawai zamu musu, bari ka gani. Allah ka taimake mu, na ce ina fara tattara yayi da karmami busassu. Sai da na tara da yawa sannan na cire wandona, dama na cire rigar.
Buga ma ya ciro kayansa, muka zauna daga mu sai gajeren wando. Leta na saka na kunna wa kayan nan wuta, sannan muka gudu muka ɓuya. Bayan ɗan lokaci sai hayaƙi yayi yawa, to dama abinka da jeji ƙato, ba sanin waɗanne ganyayyaki ne a wajen muka yi ba. Fara tashin hayaƙin ke da wuya sai kowa ya fara tari yana toshe hanci. Masu dabara suka toshe da rigunansu, amma da yake ɓarayin nan daƙiƙai ne, duk sai suka yo inda hayaƙin yake suka baro mutanen. Cikin sauƙi daga Allah muka zagaye su muka isa inda mutanen nan suke. Kallon su kawai na yi na gano 'yar tasa, saboda ita kaɗai ke kalar 'yan gayu tunda muna ganin su a TV. Kallon mutanen da ke ta zare ido na yi, ku taimaka wa kanku, ku kwance ku gudu. Ita kuma na kwance ta, na kama hannunta muka gudu hanyar da muka baro. Dukkan wannan abin da ya faru ba mu fi awa 2 ba sai ga mu mun dawo wajen da muka bar su. Rungume babanta ta yi tana kuka tana magana da Fulatanci. A aboki, tunda 'yar taku ce ka yara mata mana. Dariya na yi sannan na ce ku zo mu bar nan fa, don tsaf sai sun caji jejin nan, kuma muddin suka kama wani to sai dai uwa shi ta haifi wani. Duk a yanayin da muke ciki sai da mutumin nan ya yi dariya ya ce, ɗana ba dama, Allah ya sa mu fita lafiya, na kai ku har gidana can Abuja ku huta ku ji daɗi. Dariya kawai muka yi nan muka kamo hanya. Gaskiya mun sha wahala sosai, domin kafin mu samu titi sai goya mahaifinta na yi saboda raunin jikinsa ya yi tsami da yawa, sannan ya zubar da jini. Cikin taimakon Ubangiji muna fitowa titi sai ga wani mai mota irin ta gida ɗin nan zai wuce. Tsaida shi muka, ya kuwa tsaya yana buɗe mana. Dukkanmu muka ɗori ciki. Sannan ku, Allah ya sa dai ba ɓarayin nan ne suka muku haka ba. Wallahi su ne, Buga ya faɗa. Allah sarki, Allah ya saka muku. Ina za ku je? Babanta na taɓa. Baba, Abuja na ji ka ce ko? Dan ba mu tafiya sai mun kai ka gida. Ɗaga mana kai yayi nan wannan bawan Allah yayi ta zura da wuta har yamma sannan muka shigo Abuja. Kafin sannan ba iya shi ba mai ciwo, har mu mun jigata. Ita kuwa 'yar tasa kamar mai suma. Ana shigowa gari mai mota ya ce ko asibiti zan kai ku, na ga kamar ya fita a hayyacinsa. I mun gode na ce. Babu nuna bai san mu ba ya kai mu asibitin. Kusan dai kowa ya karɓi allura amma baya babanta da ita. Mutumin na mai mota ashe shi ma ɗan nan ne, don haka gida ya je ya dawo tare da matarsa da mamarsa. Cikin mamaki matar ta ce, wannan ba Alhaji Ahmad ba ne, kin san shi ne? Ya tambaye ta. Ina tunanin haka, amma kira Munir ka ce ya zo. Bai mata musu ba ya kira. Ba jimawa kuwa ya iso. Kallon mu ya shiga sannan ya kalli na gada. Kai anti, wannan ai baban su Sayyid ne. Cikin sauri ya ciro waya ya yi kira. Hello abokina. Jinsa wani iri yasa ya ce lafiya? Wallahi abokina jinin mama ne ya hau. Wai Abba ya taho tun daga Lagos amma shiru, sai dai an ga motocinsa da gawarwakin security ɗinsa amma ba a same shi ba. Shi da ƙanwar da ya je ɗaukowa. Abokina sai da aka ce ya hau jirgi amma ya ƙi. Wai ai mai bin mota da mai jirgi duk Allah ne yake so. Ajiyar zuciya yayi, ka kwantar da hankalinka, ina mama? Ga ta nan ana mata ƙarin ruwa. Idon ta biyu sosai dan allurar baccin ma yau ta ƙi tasiri. Ba ta wayar mama ga Munir. Assalamu alaikum mama, ina wuni, ya jikin? Da sauƙi Munir, ya antinka? Lafiya lau mama. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, kin ga Abba nan tare da ni a asibiti. Cikin zabura ta ce asibiti, me ya same shi? Wayyo Allah, wani asibitin? Da nisa mama, amma ki kwantar da hankalinki, yana tashi mu za mu kawo shi. To shikenan, amma ko Sayyid ka bari ya zo. Rabu da shi mama. To Munir, Allah ya maka albarka. Sai a sannan ya kalle mu. Abanka da 'yan shaye-shaye ga babu suturar kirki, dan ma wanda ya ɗauko mu ya taimaka mana da ɗan kayan sawa. Tambayar mu yayi wai su waye? Cikin jin haushi wanda ya ɗauko mu ya ce ina ruwanka, ba tare ka gansu ba, ka bari mana ya farka, kar ka nuna mana kafi kowa saninsa, ki masa magana, ya faɗa yana kallon matar tasa. Jin wannan mutumin ya yi magana ya sa ba mu tanka ba. A nan dai asibitin muka kwana kuma an ba mu abinci, ita ma 'yar tasa ta farka, shi dai bai farka ba sai washe gari. Yana tashi mu ya fara nema, likita ya ce masa muna nan, sai da ya ƙara hutawa sannan muka shiga har 'yar tasa wadda ni ne kaɗai abokin maganarta. Kallon mu yayi, sannun ku ‘'ya'yana, na gode sosai da taimako na da kuka yi. Mu dai dariya ce kawai tamu don muna mamakin yadda aka yi shi ko kalar mu ta 'yan shaye-shaye bai duba, kawai halayen mu yake kalla. Baba sai dai muka kwana 3 da shi a asibitin nan sannan aka ce zai iya tafiya gida. Mota biyu mutumin nan ya sake kawowa aka tafi har da mu. Ashe mutumin hamshaƙin mai kuɗi ne, kawai duk yana son talaka ne saboda su ne tushe da danginsa. A gidan nasa ma sun karɓe mu hannu bibbiyu sannan suka rungumi 'yar uwar tasu duk da ba uwarsu ɗaya ba, kuma ba su laƙa mata cewar a sanadiyar ta Ne wani abu ya same shi ba, kamar yadda wasu suke yi saboda kishi ko nuna 'yan ubanci. Kamar wasa babanta ya riƙe mu har tsawon sati 2, sai ma muka rasa to ina shaye-shayen, in ba mu yi ba ba ma jin daɗi. To dai a lokacin sai da muka kwana 17 kenan ba mu sha komai ba, sai ya zamana mun yi kyau, mun dawo hayyacinmu sosai. Lokacin da muka cika sati 3 ne muka ce masa ya kamata mu tafi, sai ya ce to amma mu jira zai ɗan kira mu. Zaman jiran ma sai da muka kwana 2 sannan ya turo aka kira mu. Inda muka shiga mutane ne su bakwai har shi. Bayan ya ƙara mana godiya, matarsa ma haka, sannan 'ya'yansa ma, sai ya ce kun ga waɗannan ko Bala, su ne 'ya'yana da matata. Sayyid ne babba, sai ita Fatima, sai waɗannan sauran. Fatima bata san komai ba namu, ita inda ta rayu ma babu mutane da yawa, sai dai ta yi ilimi mai zurfi duk da tana da shekaru 25 ne yanzu. Shi Sayyid ma har aiki yana yi. Bala, wata alfarma nake nema a wajenka dan Allah. Cikin sauri na ce, baba baba, wace alfarma ce ba zan iya maka ba, ni da na baka hatta raina don ceton naka? Girgiza kai yayi, so nake ka auri Fatima domin da kai kaɗai ne nake ganin za ta iya zama, kuma mamansu da ƴan uwanta ma duk sun amince. Gaba ɗayan mu baki muka saki muna kallon su. Da ƙyar Buga ya ce, baba, kalle mu fa, menene abin sha'awa a tattare da mu da har zaka ba ɗayan mu auren ƴarka ba tare da ma ka san ko da asalin mu ba? Murmushi yayi, wannan yanayin naku, ko na ce halin naku, ni da sauran ƴaƴana duk ban mu wuce Allah ya jarrabe mu da shiga cikin irinsa ba. Ni na muku kyakkyawan zato, sannan na riƙe ku a gidan nan kwana 25 ban ga ko sigari kun nema ba, kenan ba halin ku ba ne, samu aka yi. Don haka kar ku damu, Allah yana kallon kowa, da mai ɓuya ya aikata laifi don ya cutar da ɗan uwansa, da mai yi a fili don ya nuna shi ya isa ya gagari kowa, duk za mu tsaya a gabansa a tantance. Wannan ba damuwa ba ce, kuma ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa ku ɗore da wannan shiriya ta farar ɗaya. Jin waɗannan kalaman nasa ya sa na ce na amince, sai dai matsala ta ɗaya shine ta yaya zan sanar muku har ku shige mini gaba, dan na san halin gidan da 'yan gidan. Sai dabara ta faɗo mini, na je na sami Hajiyar, na ɗan mata bayanin yanayin da nake ciki, ina so ta shige mini gaba. Matar nan bata duba komai ba ta mini jagora. Ko a ɗaurin auren ƙaninta ne ya mini waliyi. Bayan an ɗaura auren sai su Buga suka tafi suka bar ni a nan. Baban ya mini kyautar ma'aikata guda kuma ya damƙa mini komai, ya ba mu gida a kusa da shi. A yau auren kwana 43 kenan, shine ya ce mu zo ku ganta, ya san za ku so ta. Ajiyar zuciya babai, Allah sarki Bala, Allah ya muku albarka. Insha Allah wannan yarinya sai ta zame maka alkhairi, ko na ce ta ma zame maka alkhairi. Kuma aure mun amince, mun yarda, Allah ya sa albarka. Ko baba? Baba ya ce yana kallon kaka. Sosai ma Balarabe, mun amince, dama ita Zaituna ba ta da matsala. Murmushi Bala yayi, na gode, na gode, na gode sosai baba. To ku ku ce wani abu mana, kun yi zuru kamar muna tsaye gaban DCO, kaka ta faɗa tana kallon su kawu ɗan Asabe. Dariya DCO ɗin da ta ci suka saka, su kuma saboda tsabar ba sa cikin hayyacinsu sai suka yi tsaki a tare suka bar wajen. Dariya kaka ta yi, inda ba ni na haifi Sabo da ɗan Asabe ba da tuni na kai su gidan namun daji an adana su ana zuwa kallon su. Dariya sosai suka saka. Kaka ta ce, ka zama mutum Bala, don haka ku je, Allah ya muku albarka. Ki Hauwa ku koma da ita ciki ta huta ko. Kuma tafiya suka yi da ita, sannan baba ya ce, kai Isiya, na samo maka shago fa, an jima za mu je, kace ka fara siyan kayan aiki ko? I baba, na fara, saura ma kaɗan. To shikenan, ni bari na je na huta, kwana 2 ban zauna ba. To kowa ya ce, sannan ya wuce ba tare da damuwar kowa a ransa ba. Ranar Litinin asubar fari na lallaɓa na tashi, duk jikina ciwo yake mini saboda wunin da muka yi jiya ba a waje ɗaya ba. Ban jima da tashi ba shi ma ya miƙe. Ya dai ka tashi? Kansa ya shafa. In kika motsa daga kusa da ni duk sai na ji koma menene ya gundure ni. Baki na kama, sannu ka ji wani ƙoƙari. To sanda babu nefa. Matsowa yana kama hannuna da nake riƙe da darduma. Cikin idanuwa na ya saka nasa. Rantse miki kafin na faɗi abin da ke bakina, wani rauni da tausayi ne na ji ya shige ni lokaci guda. Girgiza kai na, idanuwa na na kawo ruwa. A'a, kar ka rantse, na san ko me zaka faɗa gaskiya ce, Zalla a cikinta. Ƙara damtse hannu na yi. Farisa, kafin ki shigo rayuwata ban taɓa baccin awa ban farka sau 5 ba. Ban taɓa bacci na yi magagi ba tun da uwata ta mutu. Duk baccin da nake aka tsaya kaina ko aka ambaci sunana, duk tazara kuwa sai na ji. Hasali ma ina bacci ne da ido ɗaya saboda gujewa wargazar rayuwata. Katse maganar sa na ta hanyar janye hannuna na faɗa ƙirjinsa, ya rungume ni. Ya isa, ya isa, dan Allah, zuciyata ba za ta iya jure jin irin waɗannan ɗaci da yawan a cikin rayuwar mutumin kirki irin ka ba. Lumshe idanuwansa ya dafe kaina a ƙirjinsa. Allah ne kaɗai ya san me yake damun zuciyarsa, amma shi kansa ba ya ce ga takamaiman abin da ke damunsa ba. Ɗago kaina yayi, yi sallah, bari na je masallaci ko. Daga kaina nan ina goge hawayen idona, shafar hawayen yayi yana kallon yatsunsa yana murza danshin hawayen. Ki daina zubar da wannan ruwan mai daraja, ina ji a jikina wata rana zaki zubar da shi ko ba a gabana ba. Dukansa nai, kamar ya ba a gaban ka ba? Ni fa ka daina mun maganganun almara. Juyawa yayi, ai rayuwar ce gaba ɗaya bisa almarar take tafiya yanzu. Na ji, ni dai ka je sallah, a dawo lafiya. Juyawa yayi ya fita, ni kuma na tare da sallah. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna masu
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.